أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1444, wanda ya yi daidai da 14 ga watan tara, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu. Tafsirin Ƙur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta 255 da huɗu ko? Kamar eh? To, haka ne. Ta da tashi da huɗu kenan, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة.
Sai ya ce mana.
والكافرون هم الظالمون.
To, kafin mu ci gaba da karatu, akwai Alhaji Abu Zaidi na Tawa, wani dattijo mai ƙoƙarin tallafawa addinin Musulunci. Mafi yawan kasusuwanmu da ake sa, kasan su Nijar suna sa karatu mu koyaushe a rediyo. Dukan maluman nan a sayi fili a bato, ya daga cikin masu wannan ƙoƙari. Sannan yana kyautatawa malamai gurgurun abin da ya sawwaka. To, bai da lafiya, yana babban asibiti na Tawa. Don haka muke masa addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Eh, an kwantar da shi, Allah ya bashi lafiya. Allah ya tashi kafaɗansa, albarka Alqur'ani. Abin da yake kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fata dukkan mara lafiya musulmi, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Allah ya sa kuma ya zaunar da mu lafiya. To, sannan kuma akwai wani bawan Allah da yake so a masa bayani kan wani hadisi, hadisin ashar. Ya ce har malamai suna koyi da wannan hadisi, su ma suna ashar. Man an tambaye su sai a ce an gani a hadisi. To, kai ka gani daga jin wannan ai ba daga Annabi ba ne. Eh, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai makarimul akhlaqi, mai ɗabi'u masu kyawu. Allah yana yaba shi, yana cewa innaka la ala khuluqin azimin. Annabi Muhammadu, kana kan ɗabi'u masu kyawu na kirki. To, don haka yaushe za a samu irin wannan a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama? Don haka muna dai kira manyan malamanmu masu wa'azi da ƴan uwanmu kuma ƙananan almajirai, in an ga irin wannan magana, kar a danganta ta da Annabi. Bai dace ba. Eh, manzon Allah ko zagi bai yi. Manzon Allah bai gaya wani bakar magana. Manzon Allah a cikin Alƙur'ani an zage shi ma baya ramawa.
Gaskiya ne.
To, a ce an same shi da irin wannan, ai kaga akwai walakantawa, akwai tozartawa, dan uwa musulmi. Don haka wannan hadisi, to kuma dai ma mu ce ma ba mai kyau ba ne ma, ai mun wuce nan. Ko ba haka ba ne? A kware da gaske. Yawa. A kware ba. Eh. To, don haka wannan bayani ba gaskiya ba ne daga Annabi, ba daga Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ji har wasu malamai ma ashar suke yi. In an taɓa su ce su yi koyi da wannan hadisi. Wannan ba daidai ba ne, ɗan uwa musulmi. Ni ma na taɓa ganin wani a cikin irin da ake ture-turen nan ya taɓa yin bayani akan hadisi. Ya ce ya yi zagi saboda ya ga wannan hadisi. To kaga ai wannan ba ɗabi'a ce ta manzon Allah ba. Eh, sallallahu alaihi wa sallama. Duka addinin da suka riga kafin ma zuwan Annabi Muhammadu, tun addinin farko ba a yi da ai zagi ba. Magana ma ta banza ba a yadda ba, ma annabawan ba, mabiya ma ba a yadda su yi ba. Tun daga Bani Isra'ila. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce musu wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila. Tun daga Bani Isra'ila muka ɗauki alƙawarin su, muka ce la ta'buduna illa Allah. Kar ku bauta wa kowa sai Allah.
Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba ku kyautata musu. Allah yake faɗa ma bani Isra'ila tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa dhil qurba, ku kyautata wa ma'abuta kusaci, wal yatama da marayu, wal masaki da miskinai, wa qulu lin nasi husna. Bani Isra'ila in za ku yi magana, tun magana da za ku yi mutu ku faɗi mai kyau. Ashar magana ce mai kyau? A fushi ne. Idan ka ji tsoho yana fesa ashar a cikin yara, sai dai a ce kai babawo, dottijo ya lalace, ko ba haka ba ne? Kaga dottijo ya lalace. Kaga wannan ba ɗabi'un manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam tun daga zamanin bani Isra'ila. Kuma sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce ma annabi wa kulli ibadi yaqulu allati hiya. Annabi ka faɗa wa bayina duk maganar da za su faɗi mafi kyau. Kasi magana ta alfasha, kasi magana ta zagi, kasi magana ta musgunawa. Wa qula bannan allati hiya asan, inna shaytana yanzagu bainahum. Lalle shaytan yana bata tsakaninku, sai kaji wannan yana yi wa wannan ashar, wannan yana yi wa wannan ashar. Kaga wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan addinin musulunci bai yadda mutum yayi alfasha irin wannan ba a bakinsa. Ana son magana mai kyau, in wani zaka yi wa magana mai kyau, in wani abu zaka, in wani ya zage ka karkara ma. Shine training na addinin musulunci ɗan uwa musulmi. To don haka ka gani shedan mai zungura ne a tsakanin ku kowa da zagi. Har Allah ya ce annabi gargada ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusuli min qabl. Babu wani abun da ake faɗa maka na zagi ko na musgunawa ko na ɓatanci face abin da aka riga aka faɗa wa manzannin farko ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace qur rabbi in ma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni ma alqawmi fil qawmi zalimin. Ya Allah ka gwada mini abun da kake musu alƙawari irin walakancin da suke min ɗin nan. Amma bai zagi ba. Ya ce Allah ka dai gwada mini alƙawarin da ka musu na azaba mana in gan shi. An musu saboda musguna wansa da musguna masa da suke yi, inji Allah. Yace rabbi fala taj'alni fil qaumi zalim. Allah kar ka sanya ni cikin waɗannan mutane azzalimai. Allah ya ce masa wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadir. Ai mu annabi akan mu gwada maka abin da muka musu alƙawari na azaba ka gan ai masu iko ne. Kai abin da nake so da kai idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Duk abin da aka maka mummuna, zagi yana da kyau, ashar yana da kyau, to in an maka kai ka faɗi kalma mai kyau akan wanda ya maka. Kaji ɗabi'an manzon Allah. To za a ce yayi zagi?
Na'am.
An ce Allah ya ce masa duk abin da aka maka mummuna ɗauko abu mai kyau ka kafa a wuri. In ji Allah. Ya ce haka za ka yi ta yi, ya ce ai nanu Alawi ma ya sifun, wani siffanta kama da suke kai baka sani mu Allah mu ne muka sani. Ba abin da ka san abin da suke faɗa maka nan mu ɓatan. Kaga Allah yadda yake tattara annabi ya hana shi shiga irin wannan. ‘Yan uwa musulmi. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana ku faɗi magana da ta dace, ku faɗi magana kyakkyawa, ku faɗi magana da in kun yi ta ba za a waiga a yi mamakin ku ba. Amma da ka yi magana sai an dubo ka, amana ta ɓaci. To shi ne ƙaunar sadida, ka yi magana ma ba sai a ji kawai ta yi daɗi ba ma a za a yi mamakin ka ba. Amma in tsoho ya fesa a shar ba, yara ma sai sun duba shi, gaji ana ce kai baba, kaga al'amari ya lace. Wannan ba ɗabi'un manzon Allah ba ne. Wai kaga har hadisi aka samu na ashar. Abba Allah Ubangiji ya sawwaka. To kaji Allah ce wa qulu qawlan sadida. Idan kuna yin haka yuslihi lakum, shine jawabin. Yuslihi lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illah, duk wanda yake wa Allah da'a wa rasulahu, yau manzon Allah da'a akan halayensa, to faqad faza fawzan azima. Wannan ya samu rabo wanda yake mai girma, shine aljanna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya sake cewa annabi man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani, duk duniya ba mafi kyawun zance kamar wanda ya kira zuwa ga Allah, a zo abi Allah, wa amila salihan, kuma shi karin kansa ya zo ya aiki mai kyau, Wa qala, kuma ya ce innani minal muslimin, ni ina daga cikin musulmi. Ban wata ƙungiya, ni musulunci nake. To ba wanda ya fi shi kyawun magana. Yace mu annabi wala tastawil hasanatu wala, har abada kyakkyawan abu ba zai daidai da mummuna ba.
Gaskiya ne.
Da magana mai kyau, da addu'a mai kyau, da ashar daidai ne? Ba sa daidaita, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai dai ko sun zage ka, annabi ga abin da Allah ya dora shi, ya ce idfa billati hiya ahsan. Duk sanda aka zage ka, aka maka mummunan magana, kai ka ɗauko magana mai kyau ka maida musu. Ka riƙa yin haka, fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Gaskiya ne.
Sai ka ga idan mutum yana zagin ka, kai ka ɗauki magana mai kyau ka masa. In ya musguna maka, ka ɗauki kyautatawa ka masa. Kafin azima za ka ga wannan abokin gabanka da yake so ya musguna maka ya dawo abokinka masoyi, a cikin abokan ma hamimun mai tsananin so. Kunya ma sai ta kama shi. Yau yayi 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 baka mai da matani ba. In kwa musulmi, abin da ya musguna maka kayi masa mai kyau. Yace sai ya zama aboki masoyi daga cikin abokan ma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ɗabi'un Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To amma fa wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu mai samun wannan ɗaukaka a wajen Allah har Allah ya yaba shi haka ba sai wanda suka yi haƙuri. Ba kowa ne za a masa zagi ko a musguna masa bai rama ba, kowa ba ne. Allah ya ce illal ladina sabaru. Kai wa ma yulqaha, babu masu samun irin wannan garaɓasa wajen Allah illa zu hazzin azimin, sai ma'abucin rabo wanda yake mai girma rabo.
Allah ka samu ciki.
Har ma Allah ya ce ma annabi wa in ma yanzaghannaka minash shaytani nazaghun, idan wata fisga zungura ta zungure ka daga shaytan, sai ga wani ya zage ka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kaga kana nade wando sai ka rama. To fasta iri billah, daga nan ka saki wannan ka ce a'udhu billahi, shaytan ne yake so ya saka kai wannan mummunan abu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasta idhi billah, ya ce innahu huwas samiul alim. Lalle Allah yana jin duk maganar da zaka yi da ta'awizi da zaka yi, zai taimake ka. Al-alim, masani ga halayen bayi. Kai Allah ya ce wa qul lil ladina amanu, ko qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamal lahi. Annabi ka fada ba mai waune ko ba mawo, wa qul lil ladina la yarjuna ko amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyamal lahi. Ka fada wa mu'mine mabiyanka su riƙa ƙyale waɗanda ba sa ƙaunan gamuwa da Allah su shiga aljanna, kafirai ko jahilai da suke tsangwama su, suke musguna musu, ka ce su kau da kai, kasu rama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce liyajzi ya qauman bima kanu yaksibun, don a sakan kama ko waɗanne mutane abun da suka kasance suke aikatawa. Kai ha Allah ya ce masa dai an masa, an masa, ya ɗauki training Allah. Manzon Allah bai rama zagi, manzon Allah bai rama musgunawa, manzon Allah ba a masa walakanci ya saka da walakanci, sai dai da alheri. Har Allah a nan ne yake ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Lalle annabi kana kan ɗabi'u masu kyau. Kaga ɗabi'a ta miƙe.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya masa training kuma shi yake bi. To shi manzon Allah zai zagi?
Gaskiya ne. Babu.
Babu. Wannan ai kaga magana banza ce. Don haka maluma idan sun ga irin wannan maganganu su daina dangana shi da annabi.
Gaskiya ne.
Annabi ba ruwansa da annabi, bari'un min hadal kalam wa hadal kalam bari'un min annabi. Annabi ba shi ba irin wannan magana, wannan magana ba ita ba annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka kullum ba ma annabawa, musulmi mu'minai akan so su hau kan wannan ɗabi'a, domin shine koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya wani muwafaka. Haka mai neman bayani, iya bayanin da ka samu kenan. Allah ya taimake mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, masu imani Allah yake kira, anfiqu, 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 ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, min ru'usi amwalikum, daga dukiyoyinku. Allah ya ce min qabli, ku ciyar din tun kafin lokaci ya kure, tun kafin an yi atiya yawmun, wani yini ya zo, wanda in yinin ya zo ba ka da kuɗi za ka tashi balle ka ciyar, lokaci ya ƙare. Kuma a yinin la bai'un fihi, babu siye da sayarwa a ciki, a saro kaya a zo a ci riba. Wala khullatun, babu badaɗantaka, an kama aboki saboda soyayya ka je ka karɓe shi, babu a lahira.
Wala shafa'atun, babu ceto, duk wanda aka kama babu mai cetonsa. Kai a taƙaice dai, wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalumai. Jiya Allah ya faɗa mana ashe masu irin wannan mushrike ne kaɗai suke yi. Don Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalumai. Ma'anan zalunci, baka yi baka ce sai an baka, baka yi baka ce sai an biya ka, wannan shine zalunci. Duk ma'aikatan da baka je ka yi aiki ba, ana biyan albashi, ana sa hannu, har a gama takardar sunanka ba zai fito ba, to sai ka tara rigima ka ce sai an baka. Wannan zalunci ne, ɗan babu musulmi. Sai ya ce mana:
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.
Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Na'am.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Na'am.
ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Allah ke so ya faɗa mana wanda ya ce la bai'un fihi wala kullatun wala shafa'atun wal kafiruna humuz zalimuna, Allahu shine Allah. Shi yayi wannan bayani. Yace la ilaha illa huwa, sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ɗan uwa musulmi, babu wani wanda zai tsaga doka ya ce ayi kaza a bar kaza sai dai shi.
Gaskiya ne.
Babu mai halartawa, babu mai haramtawa sai dai shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Alhayyu rayayye, alƙayyum tsayayye, Allah bai taɓa hutu ba. Babu ladi, babu asabar, babu dare, babu rana, kulla yaumin huwa Allah, ko yaushe ne. Babu zama, babu kwanciya, babu bacci, ko yaushe yana yi, ya azurta wannan, ya talauta wannan, a kashe waɗannan, a binne, a aiki waɗannan.
Gaskiya ne.
Aikin kenan, azurta waɗannan, a talauta waɗannan, ɗan uwa musulmi, aikin sa kenan. Allah bai ɗaukan hutu, ba asabar, ba ladi, ba bacci, babu da babu rana. Kulla yawmin huwa fi sha'ani, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To shine mai wannan magana, ya ce la ta'khudhuhu sinatun, gengedi baya kama shi, wala nawm, yo balle bacci. Shine fasaran wala nawm balle bacci, domin gengedi shi yafi kankanta akan bacci. To gengedin baya kama shi, wala nawm balle bacci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk halittun da suke cikin sammai na Allah ne, wa ma fil ardi, duk halittun da suke cikin ƙasa na Allah ne. Gengedi bai riskansa, balle bacci. Kuma ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun wala hum yunsarun. Ta farko, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbal minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Har yanzu ya ce la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'atun. Yace wal kafiruna humuz zalimuna. To sai ya ce man zallazi yashfa'u. A irin wannan korewa, a irin wannan bayani, wane ne wanda kuka samu yashfa'u zai yi ceton inda hu a wurinsa, illa bi iznihi, in ba da izininsa ba? Kun ba gengedi bai kama shi, balle bacci, balle a san da a ɗauki abu. Yanzu yana neman waye zai yi. Ya dai kore a ayan farko, a ta biyu ya kore, a ta uku ya kore. Ai ko ukun nan aka tsaya dai ya isa. To a nemo mai yi. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah yana sane da abin da ke gaba gare su, inda suka fuskanta zuwa lahira, wala wa ma khalfahum, da abin da yake bayan su duniya. Sun san abin da suke, Allah ya san abin da suke yi a duniya, ya san kuma makoman su a lahira yadda za ta kasance. Inji Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, daga cikin halittunsa na sama da na ƙasa babu wanda ya kewaye ilmin Allah. Babu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Illa bima sha'a, sai dai ga abin da ya ga dama a sani, a ɗan sani.
Kuma abin da aka sani wa ma utitum min al-ilmi, kaɗan kaɗan aka bincino mana ɗan uwa musulmi, amma ilmi sai dai wajen Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma yanda yake nan, abin sama da ƙasa nasa ne, abin ƙasa da sama nasa ne, shi ke lura da su. Ya ce to wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Kuna jin kullum ana ce yana da kursiyu, gadon mulki. To gadon mulkinsa ya fi ƙarfin sama, ya fi ƙarfin ƙasa. Don haka wasu malamai masu hikima suka ce laisa lahu makanun yastaqiru fihi, babu wani gida wanda aka killace wa Allah aka ce yana ciki, ya fi ƙarfin gidan, ya fi ƙarfin gidan. A'a, ai yana sama ta bakwai, sama ta bakwai ta ɗauki Allah. Kai baka san Allah ba. Sama ta bakwai wane ita? Wasi a kursiyuhu samawati wal arda, gadonsa na mulki ya fi ƙarfin sama, ba ta ɗaukansa, ƙasa ba ta ɗaukansa, ya fi ƙarfin sama, ya fi ƙarfin ƙasa, gadonsa na mulki. To maya za ka ce Allah yana sama ta bakwai? Sama ta bakwai. Ya ce wa ma ƙadarullah haƙa ƙadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal was samawati matawiyatun bi yamini. Kai ka danki danki ɗaya na ƙasa kai gida a ciki ka zauna. Kai kanka ba Allah ba. Ba su san Allah ba.
Gaskiya ne.
Sama da ƙasa ba ta da akwai Allah. Wanda ya san inda Allah yake kafin ya halarci sama, kafin ya halarci ƙasa, yanzu shi zai ba mu labarin inda Allah yake.
Babu.
Don akwai inda ya kira su, ya ce qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin thumma stawa ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha ay lis-samawati walil ardi i'tiya taw'an aw karhan qala ta'atina ta'iina.
Gaskiya ne.
Yace sama ki zo ina neman ki, ƙasa ki zo ina neman ku biyu, lokacin tana hayaki, ko ku zo dole ko ku zo kuna masu min da'a. Suka ce Allah babu, mun zo muna masu maka da'a. A ina ya tsaya ya kira su?
Allah ya ƙara sani.
In yana cikin su. A ina ya tsaya ya kira su? Ya kamata a san Allah wanda yake yana nan kafin a halicci sama da ƙasa. To a bar shi a haka mana. A'a, ai yana sama ta bakwai, a nan ne gidansa yake hada shimfiɗa. Aka je ka duba Badamasi. Eh, ƙwarai ko annabi ma da ya je fadar nasa wa dassa bina alaihi, da takalminsa guda biyu ya shafa ya taka kafin ɗin Allah. Aka ce yaya kwabe Annabi Musa an ce fa khala'ana alayka, aka ce shi Musa da fatan Musa jaki yayi takalminsa, wai shi yasa aka ce fa khala'ana alayka. Kaji don Allah da annabi ya kamata a san Allah.
Gaskiya ne.
In an san Allah an futa wahala. Yanzu gadonsa na mulki ɗin ya ce sama ba ta iya ɗauka ba, ƙasa ba ta iya ɗauka ba. To ina yake? In ka koma Hudu sai ya ce maka wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum hasan. Gadonsa yana kan ruwa. Tekun Lagos, Bahar Maliya, a bar Allah kawai.
Gaskiya ne.
Kuma mulkinsa da ruwa yake gudanar da shi. Mulkin Allah da ruwa yake gudanar da shi. Don haka a bar Allah a inda yake kafin ya ƙago halittar sammai da ƙasa.
Gaskiya
Ka huta. Amma ka killace shi a sama ta bakwai gidansa yake.
An yi zalunci.
Har mala'ika Jibril ya ce annabi da ya rako shi, to iyaka na nan, tunda nake da Allah iyaka na nan. Yanzu kai Muhammadu sai ka kalisa. Eh? Shi kuma da ya tsaye da ya keta labule 70,000. Eh? Ya samu Allah a fadansa, su mala'ika ɗarƙusu suna kewaye da wurin. Suka ce, ku bar shi, Muhammadu ne, bari ya iso mu ji me zai faɗa wa Allah. Mu ji da me zai gaishe shi. Daga can annabi da ya doso sai aka ji yana attayyatu lillahi. Kuma fa sallah zai je karɓo. Kaji ita ta riga sallan ba ta ne. Attayyatu lillahi.
Azzagi, ku je ku duba al-Isra'u wal Mi'raj. Eh, ba da ka nake faɗa ba, malam. Yana nan littafi. Yana nan littafi, bai wuce wannan ba. Ko gobe ka je kasuwa za ka same shi. Al-Isra'u wal Mi'raj yana nan. In mai Durasun Nasi na shi ma ya kawo su duka. Shikenan. Tayyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, asala ruwayan ta bakwai ne dai kashi kashi. Akwai mai attahiyatu, azzakiyatu, bawa lillahi lillahi, duka dai ga sunan ruwaya bakwai. Don haka shikenan ya tafi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wa barakatuh, ko assalamu alaina. Sai aka ce wa ala ibadullahi, ba don an ce wa ala ibadullahi da kowa ma dan aljanna ne. Ka ji wasa ma da. Eh, ga kuma Qur'anin da kuma aka aiko ya kawo mana addini, shi kuma yana na ƙasa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Qur'ani ya kawo mana duka. Jibrilu ake aikowa. Amma ba a kula ba sai da aka ce a'a dai kada ce Annabi Musa ya yi magana da Allah baki da baki, Annabi Muhammad ya koma baya. A ce to shi wajen Allah ya tafi dare. Ai sai kuma in Allah ya faɗa, babu mai jayayya, ɗan uwa musulmi. To don haka ya kamata a san mulkin Allah. Kuma duk girman sammai da ƙasa da ya kaɗo da halittun da ke ciki, wala ya uduhu hifzuhuma, kiyaye su dare da rana bai gajiyar da Allah. Man ya khalaqakum bil laili wan nahari min ar-rahman. In dare yayi wa yake kare ku? In yini ya zo wa yake kare ku? To wala ya uduhu hifzuhuma, tsaron sammai da ƙasa bai gajiyar da Allah. Inji Allah. Wa huwa al-alim, don Allah shine maɗaukaki, wa huwa fawqa kulli khalqi, shine saboda kowace halitta, al-azimu, wanda yake mai girma, a'azamu ala kulli khalqi, ya fi kowane girma da domin shi ya halicce su. To sai ya ce mana
لا إكراه في الدين.
Sai mana.
قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Sai ya ce mana
والله سميع عليم.
La ikraha fi dini. Idan an yi wa'azi, an yi wa'azi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka gama naka. La ikraha, babu tilas, babu tilastawa fi dini, a cikin addini. In kai wa'azi, Annabi Muhammadu, ka gama. Faman sha'a wa man sha'a, wanda ya ga dama ya yi imani da wa'azin, wanda ya ga dama ya kafirce masa. Amma qad tabayyana rushdu min al-ghayy, shiriya ta bayyana, bata ta bayyana. Kowa sai ya zaba. Shine ka ta bayyana, shiriya ta bayyana, bata kuma ta bayyana. Faman ya kafuru bi taguti, duk wanda ya riga kafirce wa taguti, wani tsari dai ba na Allah ba, wa yu'min billahi, ya tafi yayi imani da Allah, sai abin da Allah ya ce. Kai, wannan faqadis tamsaka, hakika yayi riko, bil urwati, da wata irin igiya, al wuthqa, amintatta. Idan zaka kama abu, ka kama amincece. Wannan igiyar lan fisama laha, babu yankewa gare ta, sai aljanna, ɗan uwa musulmi. Wallahu Allah sami'un li aqwalikum, Allah shine mai jin zantuttukan ku, alimun bi ahwalikum, shine masani da halayenku. Sai ya ce mana
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Na.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات.
Sai ya ce
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allahu Allah mai duka kenan, waliyul ladina amanu, shine mai jibantar waɗanda suka yi amani, shike kare su da dare, shike kare su da rana, shike kare su a kowane lokaci, shike ba su lafiya, kuma in sun yi rashin lafiya shike warkar da su, shike talauta su, kuma shike azurta su. Shine ma'anan wali mai lura da al'amuran mu, ɗan uwa musulmi. Yukhrijuhum, yana fidda su kullum, min zulumati, daga cikin dufai na kafirci, suna yin imani da zancensa, suna dawowa kan gaskiya, ilan nuri, zuwa ga hasken musulunci. Wallazina kafaru, wayanda suke kafirai kuma, Awliya'uhum tagutu, tagutu su ne su kuma masoyansu. Ba za su iya taimakon su ba, ba za su iya talauta su ba, ba za su iya azurta su ba, ba za su iya ba su lafiya ba. An asara ta tabbata. Duk wanda ka riƙe ba Allah ba, to shine ma'anan tagutu. Duk abin da ka riƙe ba tsarin Allah ba ko shine ma'anan tagutu. Wannan abun ba ga alheri zai kai ka ba. Irin wannan yukhrijunahu, suna fudda su mutane, minan nuri, daga haske na imani, ila zulumati, zuwa ga dufai na kafirci. Shikenan magana ta kare. Ulaika, irin waɗancan mutane, ashabun nari, su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, kuma an kaddara musu dawama a cikin wuta. Allah ya kare. Sai ya ce,
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك.
Ya ce,
إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر.
Ya ce mana,
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Sura ta ba mu wa'azi, yanzu kuma za ta ba mu tarihi. Annabi Ibrahim alaihi salamu da kafirin nan da maluma suke kiransa Namaruzu a ƙasar Iraki kenan. Har yanzu kufayinsa yana nan bai lalace ba. Ana zuwa yawon siyaha, yawon buɗe ido wurin har yanzu, da abubuwan da duniya suka bari a wurin. Allah ya ce, alam tara, baka gani ba annabi Muhammadu, ya ina ya gani wanda aka yi a zamanin Annabi Ibrahim alaihi salamu, su Isma'ila ba su zo ba, su Ishaqa ba su zo ba, su Yaqub ba su zo ba, kuma an ce daga tsatson Isma'ila ne shi, ina ya gani? Amma ko bai gani ba, walam tukhbar fi qur'anika, annabi Muhammadu a baka labari a Qur'anin ba? Ai an baka. To labarin Qur'ani daidai yake da gani saboda gaskiyarsa. Yasa ake taba alam tara, baka gani ba, kaman ka gani kawai. Dan uwa musulmi, ila alladhi, zuwa ga wannan kafiri, hajja Ibrahim, wanda yayi ja in ja da Annabi Ibrahim, fi rabbihi, ay fi amri rabbihi, a cikin al'amarin ubangijin Annabi Ibrahim, an atahu Allahul mulka, wai don mun bashi mulki inji Allah. Zai kara da Annabi Ibrahim, suka yi jayayya da shi inji Allah. Idh qala Ibrahim, a jayayyan lokacin da Annabi Ibrahim ya ce masa, rabbi alladhi yuhyi wa yumitu. Ya ce wa Ibrahim, wai wane ne Ubangijinka? Shi ya ɗauka banda shi ba wani Allah. Ya ce mai Ibrahim, waye Ubangijinka? Sanul halin kenan. Ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Ubangiji na da ka tambaya shine yuhyi, yake rayar da duk wani mai rai da yake a bayan ƙasa, wa yumitu, shi ke kashe duk wanda kaga ya mutu a bayan ƙasa. Ya ce abin da yake kenan? Ya ce eh. Qala, sai ya ce ana uhuyi, ni ma ina rayawa, wa umitu, kuma ina kashewa. To kaga dai ta yaya zai yi wannan? Maluma da suka duba, suka duba, suka ce wai ya kira mutum biyu ne. Da ya kira mutum biyu a gaban Annabi Ibrahim, sai ya sare ɗaya ya kashe shi. Sai ya ce to kai kuma tafi, na raya ka. Shi ya masa ran? Shi dai ya yi kisan kai kawai. Idan tarihin da suka kawo ya dai kashe ran da Allah ya halitta dai kawai. Eh, in ji maluma, ka ku tambaye ni aya. Ya ce ana uhuyi wa umitu. Qala Ibrahim, ya ce to mun ji. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce, Ibrahimu ya ce, fa inna Allah, lalle Allah, tunda ka ce kai ma za ka iya yin wancan aiki ne, to ya ati bi shamsi min al mashariqi, yana tafowa da rana daga gabar mahudanta. Tunda kan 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 kuke, kai kuma fa'ti biha min al magharibi, kai kuma ka zo da taka ranan ta yamma ta tafo. To kaga wannan ma ba mutane ba ne balle ya kira su ya kashe ɗaya rana ɗayan ko? Rana ta masa nisa, ala gafarta malam. Kuma ba za ka kirawu gare shi ba. Idan ma wanda suka ce maluman ya kira mutum biyu, to ai bayinsa ne. Dole ya kira su, to ya kira rana ta zo. Ta masa nisa. Ba zai yiwu ba. Kuma amaliyan ake so a yi. Shi Allah gashi yana yi. To kai ba ka zo da taka daga yamma ta yiwo gabar. Fa buhital ladhi kafara. Daga nan wannan kafiri sai ya ɗimo ne, yau ba zai iya ba ai. Ba zai iya ba. To da zaran an kawo maka abu ta haddin da ba za ka iya ba, to sai ka canza hanya. Sai neman fada ko sai neman bala'i don wancan abun ya wuce. Haka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salam, yan uwa musulmi.
Fa buhita allazi kafar, wallahu Allah la yahdi, bai shiryar da alqauma mutane azzalimi ne waɗanda suke azzalimai. Idan da suna shiriya, to ai wannan misali ya isa ya shirya, ya ce gaskiya ba zai iya ba, ya ce ya tuba ya bi Allah, amma bai yi haka ba. Sai ya ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Ya ce mana
قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام ثم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
Ya ce mana
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Ya ce
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Masu neman taimako sun miƙe a jefa domin Allah. Shi ake sayan mai, da shi ake sabis, da shi ake karatu. Kun ga nefan nan ba ta da tabbas sosai. Yasa muke karatun mu kullun lami lafiya mu tashi tangaran. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ce au kallazi marra, bayan an baka labari na tsakanin wannan arne da Annabi Ibrahim, Allah ya ce au koko ga labarin kallazi marra, kaman wanda ya wuce ala qaryatin akan wata alƙariya, wa hiya khawiyatun, sai ya samu alƙaryar nan ta rushe, an daddage ta da ita da mutanen, an yi girgizan ƙasa. Da ya zo wajen nan ya tsaya ala urushiha, ta faɗi akan katangunsa duk tun kari. Ƙala sai wannan mutumin, maluma suka ce Uzairu ne, kar ku tambaye ni aya. Anna kaifa kenan, mahallin kaifa ta ƙaƙa yuhyi hadhihi Allah, Allah zai rayar da wannan gari ba'da mautiha, bayan mutuwa ta diddige abu ya lalace. Yayi mamaki ta ƙaƙa Allah ya tuno cewa an ce za a tada mutane, to sai yake tunani ta ƙaƙa Allah zai tada waɗannan mutane bayan sun mutu sun diddige haka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana rufe bakinsa sai Allah ya kawo fa take fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi mi'ata ami, shekara 100 a wurin. Muka ta mamakin tashin waɗanci, shi ma ya tafi. A shi Allah a inda za ka bai yanzu zai nuna maka ayar ai a kanka zai gwada ta. Ya ce wannan mutumin bari a gwada masa ayar na a kansa tukunna ya gane yadda ake tada mutane. Sai da ya kashe shi a wurin shekara 100 100. Shi ne aka ce ya girmi ubansa a duniya, shi kaɗai aka ce maluma suka ce ya girmi ubansa. A shi ya haife shi, ka bi su a hankali maluman nan ku kiyaye su ba. Ka bi shi a hankali malam ya uba suka ce shi kaɗai ne a duniya ya girmi ubansa. Bayan shekarun da ya yi a duniya, an kashe shi ya shekara 100. Eh? To ai baban nasa bai shekara 100 ba a duniya, kuma sai aka tada shi ya sake rayuwa. To da aka lissafa shekarun sai aka samu ya fi na babansa. Eh, bai girma ba. Ba da hikima. Eh, suka ce ya girmi ubansa, wannan ya fi ubansa shekaru, haka Allah ya masa. Eh, to Allah dai sai kashe shi mi'ata amin, shekara 100. Summa bayan shekara 100 ba'athahu, sai Allah ya tada shi. Don ya gwada masa aya. Qala, sai Allah ya ce masa kam labista, shekara nawa ka zauna a nan? Qala, sai ya ce ma Allah labistu, shi ma babban mutum ne wannan ɗin, babban mutum ne, kaji yadda yake da Ubangiji. Labistu yauman, ya ce na zauna yini ɗaya, rana ɗaya, au ba'ada yaumin, ko kuma rabin yini. Amma dai a tayin da aka kashe shi, a tayin aka tada shi.
Don ka faɗi wannan magana, na zauna yini ɗaya ko rabin yini. Ƙala, sai Allah ya ce masa, bal, ba yini ɗaya ko rabin yini ka zauna ba, shine bal ɗin nan. Labista mi'ata amin, ka zauna a nan shekara 100. Shekaranka 100 kai a kwance a nan. Amma fanzuru ila ta'amika. Don an ce ya hawo kan jakinsa ne ƙiƙir da tsayin ya zo sai ya tsaya ya ce, to yanzu wannan gari ya za a yi da shi? Allah ya ce to ya mutu shekara 100 ɗin. To bayan ya ta da shi, Allah subhanahu ya ce fanzur, ka duba, ila ta'amika, zuwa ga abincinka da ka zo da shi, za ka tafi gona zai je ina zai je dai, in kun je wajen maluma za su faɗa muku, amma dai da guzurin abincinsa. Wa sharabika, dubi abin shanka, da abincinka da abin shanka, lam yatasanna, ko ɗigo bai canza ba. Yanda ka zo da shi da zafi da zafinsa gashi nan, yanda ka zo da abun shanka daidai wa daidai kamar yanda ka zo da shi haka yake. Malam, kun ji iko da kudura sai dai Allah. Allah shi ke ya mutsawa, shi ke warewa, shi kadai. Wannan kudura sai dai Allah. Dole a barwa Allah wanda ya sa masa hannu mushriki ne dan uwa. Wanda ya sa Allah hannu mushriki ne. Dole a barwa Allah dinan wa bayana. Kafa addini da bayani yanda za a barwa Allah kawai. Yan uwa musulmi, ya ce lam ya bai canza ba. Wanzur ila himarika, dubi jakinka, jakin ya mutu, ya diddige, babu fata, kashi ya lalace. Yace sa ido ka duba jakinka, mun yi maka haka ne da kai mamaki, wali naj'alaka ayatan linnas, don mu sa ka ka zama zakaran gwajin dafi ga mutane. Shine ayatan din, ka zama zakaran gwajin dafi ga mutane, kar wani ya sake mamakin cewa za mu tada kiyama, mu za mu tada matattu. Mun sa ka don ka zama alama gare su, inji Allah. Wanzur ilal izami, to yanzu ka kalli zuwa ga kashin jakinka, ka sa ido tunda an diddige su, an wanware su, sun kakkarye, ka sa ido ka ga wato kaifa nun shizuha bizayi, ko kaifa nun shiruha birra'i, kaga yanda za mu tsitsinto su mu haɗa su a gu ɗaya, mu ɗauko wancan ƙashi mu jona, ka sa ido kaga yanda za mu yi. Bayan mun haɗa ƙasusuwan sun masannan na kasuha, sai mu tufatar da su lahaman nama, lulluɓe su. Amma ka sa ido duk zaka gani akan ido. Ka yana faɗawa mai jakin. Allah ya sa ido, Allah ya haɗa masa jakinsa, ya tashi yana kaɗa kunne. Aka mai da fata, aka mai da gashi, bayan an mai da lahama nama, kasusuwa sun ɗinke, sai ga gashi jaki yana kallon mai shi. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da jakinsa ya bayyana gare shi yana kada kunne, ƙala sai ya ce a duk duniya sama da ƙasa, a alamu ya fi kowa sani yanzu, annallaha ala kulli shay'in qadir, babu shakka Allah mai iko ne akan komai.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya ce zai kife duniyar nan yanzu zai kife ta, yace ya yarda, ya cire shakka ƙwarai da gaske. Yace mana
وإذ قال إبراهيم أرني كيف تحيي الموتى.
Kun ji Annabi Ibrahim shi ma ko? Ta
قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Imana.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم دعهن يأتينك سعيا، واعلم أن الله عزيز حكيم.
Annabi Ibrahim kenan, shi ma fa ya je ya taɓo Allah, amma da yake Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ada, bai ya mutu Annabi Ibrahim ba, saboda ya riga ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ai ba zai wa khalilinsa wannan ba, shi wancan ba khalilinsa ba ne, amma sai Allah ya mutsa shi a wurin. Annabi Ibrahim shi ma ya ce ya Rasulullahi, wa id ka tuna lokacin ka faɗa wa mutanen ka labarin nan. Qala Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya ce rabbi, ya Ubangiji na, arini, ka gwada mini mana, kaifa, ta hanyar da kake bi, tuhil mauta, kake rayar da matattu. Kaga Annabi Ibrahim ya so ya bi hanyar wancan mutumin fa. Qala, sai Allah, Ibrahim, Awalam tumin, baka yadda ina ta da mutane ba ne? Qala bala, ya ce a amina yadda. Walakin listidraki kenan. Na faɗi haka ne Allah ka gwada mini li yadama inna qalbi, don zuciya ta tana in ƙara imani. Kaji inda Khalilullahi ya bi. Wattakhadha Allahu Ibrahima, Allah ya riki Ibrahim bada'i bada'i, ba sa sabawa. Yace to shikenan, qala sai Allah sai ya bar maganar aure, don in ya ga dama sai ya masa wancan bi ata amin din. Amma sai aka yi haka, yace to fa khudh arba'atan min at-tayr, bari in gwada maka hanyar da nake yi. Kai, Annabi Ibrahim ya samu gata a wurin Allah. Yace je ka nemo tsuntsaye guda huɗu ka kama su. Idan ka kama su, fasurhunna, ka dandake su. Malam, ku ji abin da Allah yake sa shi. Sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an. Garin tsuntsayen nan da ka dandake a huɗu, ka samu fa irin yan falalin nan, dutse na cikin gona guda huɗu, ka kasa min garin kashi, ka dora kowane dutse kashi ɗaya. Tsuntsu nawa? Kashi nawa? Garin a yamutse. Ya ce haka za ka kasa min gari in gwada maka yadda nake yi, in ji Allah ta baraka wa ta'ala. Bayan ka yi haka, sun mata uhunna, ka koma gefe can ka kirayi tsuntsun, ka tsaya ka ga yadda muke yi. Ya ati na ka sa'ayan, za su zo maka suna masu rai suna tafiya. Annabi Ibrahim bayan ya kasa garin nan guda huɗu ya koma gefe ya kirawo tsuntsaye, tsuntsaye kowanne sai kafu kafu yana tafiya wajen Ibrahim. Yace to kaga yadda nake yi. Daga gari sun dawo masu rai. Ɗan kwa musulmi. Yace to amma wa alam, kai sani daga yau kada da bi sabawa. Annallaha, lalle Allah azizun mabuwayi ne, ka kiyaye shi. Hakimin kuma goni ga tsara abunsa. Don haka dai Annabi Ibrahim Allah ya taimake shi suka kwashe lafiya da Allah tabaraka wa ta'ala. Shi ba ya matsayi shekara 100 ba. Don Khalilullahi ne. Allah ya samu mu dace. Sai ya ce
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل.
Sai ya ce mana
كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Ya ce mana
والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Kwadaitarwa wajen ciyarwa. Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum. An dawo masu ciyarwa kuma masu taimakawa addinin musulunci. Misalin waɗanda yunfiquna suke ciyar da amwalahum dukiyoyinsu fi sabilillahi ay li ila'i kalimatillahi. Su fa sun ce dukiyansu sai addinin musulunci ya ɗaukaka da ita. Su fa dukiyansu sai sun taimaka wanda ba shi da shi. ‘Yan uwa musulmi, to kamathali habbatin, idan mutum ya ɗauki abu guda ya je ya ciyar, kawan misalin ƙwaya ɗaya ce da aka shuka a ƙasa, ambata sai ta tsirar da saba'a sanabila, zangarnu guda bakwai, ita ƙwaya guda ɗayan nan. Mai shuka kuma ya san da wannan riba. Fi kulli sumbulati, a cikin kowace zangarniya, mi'atu habbatin, akwai ƙwaya 100. Aga an samu 700. Haka ne ko ba haka ba? Ƙwaya ɗaya ce ta tsira da zangarnu bakwai, zangarnu bakwai kowace tana ƙunshi da ƙwaya 100. An samu 700. Wannan duka jan hankali ne, ninkin ya fi haka. Ya faɗa muku ne ya ja hankali, a lalle akwai riba. Ya ce wallahu Allah yudha'ifu, yana ninninkawa ne ba a san iya ninkin ba. Liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. In dai kai domin Allah to ka wuce ba. A ninki sai wanda kaje ka samu kawai. Wallahu Allah wasi'un, mai yalwan baiwa ne, ba ku taba jin abun Allah ya kare ba. Alimun ko masani da halayen bayi. Sai ya ce mana
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
An ce akwai hadiri ku da ka ta fasara ta. Ka fasara ta.
Allazina yunfiquna amwalahum, ci gaba da ƙarin bayanin waccan ne. Wayanda suke ciyar da amwalahum dukiyansu fi sabilillahi domin Allah. Summa bayan sun gama ciyarwa, sun gama taimako, sun gama aikin da suke na alheri. La yutbi'una ma anfaqu mannan, ba su biyar da gori akan abun da suka ciyar, ba sa gori. Wala azam, ba sa cutar da wanda suka bashi. Kai wayannan lahum ajruhum inda rabbihim, Allah ya ce babu shakka suna da ladan su inda rabbihim a wajen ubangijinsu. In an ce ajruhum ai lahum jannatuhum, suna da aljanna su takacicciya inda rabbihim a wajen ubangijinsu. Wayannan wala khawfun alaihim, inda suka fiskanta lahira ba su tsoro, don ba su ba bala'i, ba su ba wuta. Wala hum yahzanuna, kuma Allah ce da sun baro duniya mallakan su ne, ba za su yi bakin cikin abin da suka bari ba, abin da aka ba su a can yafi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Mun muka da daidai ni da kuma sauraro, Allah ya tara mu a nan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Yan kasuwa mu Allah Ubangiji ka ƙara musu jari mai albarka da riba mai albarka. Waɗanda ba su da jari Allah ka ba mu albarka alqur'ani. Allah ya sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhaji Muhammadu ta zo? To ba da Allah ya ƙara buɗe.